إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Alhamis, daren 26 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, daidai da 23 ga watan huɗu shekara 2025. Wannan kuma yan Allah da shine kaset na 654 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafin albarka, littafin Imam Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadithi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Ciruwar Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani ya assasa don da'awarsa, da fatan Allah ida nufi, Allah kuma jikan malam, mu kuma Allah ka shige mana gaba ka sa mu kare lafiya. Muna babu kitabu zakati ne. A makon da ya gabata mun karkare karatu babul hathi ala nafaqati wa tabshiril munfiqi bil khalaf, ko mun kanta wannan babun ko an gama shi ko? Yawwa, wato babun da ya bayanin kwadaitar da wato ciyarwa da sauƙaƙe da kuma yi bishara ga cewa duk wanda ke ba da Allah ba zai hana shi ba. Mala ya kawo mana hadisai a ciki da kuma wasu ayoyi da suke da alaƙa da wannan babi ɗin. Yau za mu tashi babi na gaba inda mala ya ce babu fadlin nafaqati alal iyali wal mamluki wa ithmi man habasa anhum qutahum. Wannan babun zai bayanin falalar annafaqati alal iyali, ciyar da iyalai. Ciyar da iyalai shine annafaqa, kamar da gabata a karatukan baya cewa annafaqa kullum an faɗa an ce ciyarwa, mutane sai abin ya koma ƙwaƙwalwarsu cewa shine a ɗauki abinci a ba da. Amma mun faɗi cewa nafaqa kalma ce mai faɗi, ta fi ƙarfin ciyarwa kawai. Mewa ana cewa ciyarwa saboda shine sarki a cikin abin, dan duk abin da a mutum ba ci ba sha kaga ba zai ma rayu ba. Amma mun lissafa hatta kuɗin makaranta, sutura, menene, duka abin da za ka spending zuwa ga wani ana ce da shi nafaka. Shi yasa za a je jihadi sai makamai zama kenan nafaka, gina masallaci ya zama nafaka, sa tiles da wane ne da nafaka, zuwa musuntar da magu za a ɗauki kuɗi duk nafaka ne, taimakon marayu nafaka, taimakon zawarawa nafaka. Kun fahimta? Ta kyautata iyaye da yan uwa duk an nafaka, duk nafaka ne. To wannan zai mai babun fadin nafaqati alal iyali. Shi wannan babun ya ware iyali ne musamman, wato ciyar da iyalai akwai falala mai tsananin yawa. Wa mamluk, da kuma bawa wanda aka mallaka, lokacin akwai bayi kenan. In ba bayi a sai mu kaddara waɗanda Allah ya sa su a hannunka kamar almajiranka da suke maka sabis a gida, su ɗebo matarka ruwa, su wanke wanke ka ake su cefa ne ko kuma kamancin haka. Wa ithi man habasa anhum qutahum, sannan babu zai bayanin tarin zunubin da wanda ya ƙi ba su abincinsu yake da shi.
Ma'ana duk da kai suna da falala, akwai falala ciyar da su, to ka sani kuma fa at the same time akwai zunubi kuma in ka hana su ci, ka hana su buƙatar su, to akwai kuma zunubi. Allah samu dace. Kun ga mun sha faɗa wani wajen. Perception irin namu na musulmi yana shan bamban da kafirai. Kun lura? Yanzu wannan babin an kafa shi ne don yi maka bayanin falalar ciyar da iyali. Da haka duk wanda ke da iyali, abin da ake so ya fahimta cewa wata ibada yake yi fa. Mu ba kamar arna ba ne. Kafirai su suna yin aure ne based on ragaba. Wato wadda ta burge shi ya biya buƙatar shi, ya fansi da ita, ya wannan abin da yawa ba sa tunanin wani lada a ciki. To kafiri dama me ma zai ba shi lada? To amma shi musulmi a lokacin da ke struggling na ci da iyalansa, kare masu mutunci, tsare masu bukatunsu, to wannan wani lada na musamman ne Allah ke bashi. Al-Imam Ibn Taymiyya yake cewa ma shi bai ga wani aiki da ke kawo lada ba irin struggle akan tsare iyali mutuncinsu. Kawo lada. Da haka kai da kake da 'yan mata kaɗan nan, ka ɗauka wani kamfani ne Allah ya buɗe maka wanda za ka samu riba ranar kiyama. Kai tun daga duniya ma ake samun ribar. Ina fata kun fahimci wannan abin. Sanda kake struggle rana ta buge ka, ka fita neman wasu kuɗi da cefane, kar ka ɗauka wahalar banza kake yi. Kun gane? Fiye wata ka je so masu, ka ɗauka lada kake. Duk abin da za ka yi ka ɗauka wani ibada kake, kuma kana saving ne account ɗinka na lahira. Kuma mun karanta a baya annabi ya ce Allah ba zai baka haka nan ba. Allahumma a'ti munfiqan khalafan. Annabi ya ce almala'ika zai addu'a cewa Allah duk mai ciyarwa, duk mai badawa, Allah ka mayar masa. Ina fata kun fahimci wannan abun. In an fahimci wannan da kyau, to irin yadda turanci da turawa suka shige mu a wannan zamanin, muna asara da yawa, muna asara da yawa. Abin da ake nuna mutum yanzu a cikin wannan rayuwar yanzu, kuma tunanin ya kama kwalanmu da yawa, shine ɗawainai iyalai wahal da kai ne. Shi sa wani sai zaɓi ma shi da ya ɗauki wata mata ta zama mai matsala, gara mene ya ringa zuwa kulob yana biyan buƙatarsa. Shi kenan ba da matsalar ɗa, bai matsalar mata, bai da matsalar ɗan kowa. Ba za a ce ka kuɗin school fee ba ko wane ne ko wane ne. Kuma ana ganin wannan ci gaba ne. Shi yasa da yawa suka wayi gari gara su je su ringa biyan buƙatarsu a waje da su aure. Mata ƙin aure, maza ƙin aure a wannan zamanin. Amma akwai kuma tsananin fagabniya wajen biyan buƙatar sha'awa, hauka ta yawa a wajen kuma. Amma shi auren fa wanda in an yi lada za a samu, kusanci da Allah za a samu fa, shi kuma ya zama abin kyama. Da Allah abin da ke faɗa haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu yaron da ya tashi yana fada sana'a shi, yana da keke napep ɗin shi, ko yana ɗan shagon sai da wayan shi, ko gyaran wane ne kaza kaza, ya ce zai aure, in bai gama digiri ba me ake cewa da shi? Ko gaya mun tsakaninku da Allah me ake cewa da shi? Baya da hankali ko? To me hankalin kenan? Shi ne kada ya auren. To me yasa kada ya auren? Sai ya tara abun duniya. To dole ne tara abun duniya, ba ka tabbaci a kan shi. Shi wani abun duniya fa abu ne muƙaddari fa. Shi za ka ga wanda ya fi kowa iya kasuwa ya fi kowa talauci wani a lokacin. Ya san shigi da fice amma gabe da jari. Sai ga wani ya zo bai wuce shekara 2 ba a kasuwar. Haka ne ko malam Shaɗari? Kaga malam Shaɗari ke ɗan kasuwa dariya yake yi. Saboda shi in reality ya san abin ne. Sai ga wani ya zo yanzu nan wawa ne ma wallahi, inda za a yi keke da keke ka ce wawa ne ma.
Ko sunan shi bai yi.
Ka fahimta? Za ka gan shi gaɓotari ne in zai magana, amma sai ga Allah na ta tara mashi. Duk sai ku zama yaran shi kuma. To abin da Allah ne mala. Eh? Ta waƙa shata ko kai da ganin mota aure ka san abin daga Allah ne ko ba haka ba? Yawwa. To amma sai mu sa kuma mutum nawa ne digirin ya bokon bai zai mai kuɗi ba? Mutum nawa ne? To.
Ba musamman ma boko yanzu, aikin gwamnati ne yanzu. Waye aikin shi na gwamnati tsakani da Allah ke riƙe shi yanzu? Tsakani da Allah, ba dai kusa kusa ba. Don kana level 10, kana level 6, 7, 8, 10, da wahala. Kana jin a wasu ma'aikatan ma ko ya wuce 10 da wahala ya riƙe ka. Mai 10 yana ɗaukan 500,000? Eh, ni na ji an ce Farfesa ma a jami'a da ƙyar ke ɗaukan 500 ɗin. Farfesa yanzu da ƙara ne ma ya kai haka, amma kafin haka fa 300 ne. To Farfesa ka san ko duk dangi sun sa mai ido. Ina ba dan fahimta. Ko sai ce ayya kawuna ne prof ɗin nan, wallahi barin kai mai na samu admission, wancan da ce zan jarabawa, wannan ce an mai haihuwa, ai prof ya shiga uku, dokta ma shiga uku, ballanta na prof. Ina fatan fahimta. To amma sai aka lalata tunanin malam. Akwai wasu mutane duk za ka yi magana da su ko za ka sauran firarsu, za su gaya maka aikin gwamnati bauta ce. Kaga da Elon Musk da Mark Zuckerberg, wannan mai dogon sunan nan, Mark Zuckerberg menene, Mark Zuckerberg ɗin nan dai, da wannan mai Amazon, da wani ɗan China na nan, wani mai ɗan faɗin fuska, mai sunan shi ne, ba riƙe sunan shi, wani mai kuɗin tsiya, shi ma yana cikin lissafin manyan masu kuɗin duniya. Duk za su gaya maka in kana neman kuɗi ka je ka investing, ka je ka ƙirƙiri haka yadda za ka samu kuɗi, in dai kuɗi kake nema. Dukkan su ba wanda da gwamnati ya samu kuɗi da aikin gwamnati. Amma duka an lalata tunaninmu, sai dole mu zama ma'aikata gwamnati, dole shi kenan. Kuma aikin gwamnati na sata ma, yanzu ya fara aiki shekara ɗaya biyu sai a gan shi da manyan mota, ce shi da ya shiga a sa'a. Ta ina sa'ar? Nawa ne albashin shi tsakaninku da Allah? To wannan tunanin sai an wanke shi a kwakwalenmu. Tunani ne wanda ya shigo mana daga nesa. Kuma kan kuma ta mun ce daga cikin manufofin da mu ta salafiya shine wanke al-afkaru dakhila, miyagun tunani suka zo kai wanda kaka gida a tunaninmu, sai mun wanke wannan abun. Ina fatan fahimta. Da haka mu ji tsoron Allah. ‘Ya'yanmu yara matasa ke suka sa aure, in kana da hali kai ma yaro aure, ka riƙe masa, ka mai tarbiyya, ya je ci gaba da karatu ɗin, zai iya digirin da auren shi. Mu duk da aurenmu da ‘ya'yan muka je muka yi. Ina fatan ba da ‘ya'yanmu da komai muka je, ba kuma wanda ke biya mana ko school fees ma, ba ma ko na mota ba mai rage maka ma. Da haka muka yi. To balantana kai baban shi zaka iya taimaka mashi ma, ka tsare mai mutuncinsa, ya zama responsible person tun yana da ƙananan shekaru. Ina fatan fahimta. Yakka ta isa aure, ka aure da ita. Sai ga mutum har tutu yake, a ni wallahi yare na ɗaya take yi, sai ta yi menene, medicine, sai ta yi wane ne, wani ma ya ce sai ta yi law, yana ta kwambo. Yarinya tana na mai ita aure ke, tana zuwa da samari, tana ɗaukan waya, tana wane ne, amma ya fahimta, ya ƙi fahimta, ya ƙi madagas. Saboda mene? Shi yana so sai ta kawo, sai ta ƙara tsada. Akwai wanda taɓa jin cewa wai ai in ta digirin nan za ta ƙara tsada ƙararrafa. Wato ashe shi ba Allah ne ba, tsada yake so ta yi. Allah sa ta gama shi ko ya mutu, ba shi kenan ba. In ta gama shi mutu, mu ga amfanin tsadar da ta yi ba. Ta aure wani can da kuɗaɗen kawai su sha shagalin su, shikenan. Allah shi kyauta. Ga huɗu da muka yi makon da gabata, ka je wurare nan hotel hotel, ga sanan yara ƙanana kake kallon saffa saffa suna nan suna yawan zina. Da za ce aure sai ce ba su yi ba. Yaro ɗan shekara 20 ya iya zina, yaron ɗan shekara 14 ma ta iya zina. Gashi nan in ka je jami'ar mu kuma wannan dama mai certificate ne, yi ba mafaɗi kenan. Kuma suna da wayo su da ilimi da ma ba za a gane mai suke yi ba mata kenan. Gashi nan a ɗauke su a kai su nan, a ba su lambar hotel a Abuja ko ina ne su ta yawo. Gashi nan wannan duk ba laifi ba ne, mutane ba sa kallon wannan a matsayin matsala, wai sai yin aure ne matsala. Kai, Duk waɗannan kwamatalan mutane ba su kalli shi a matsala ba, wai sai yin aure shine matsala. Gashi abin za mu karanta, abin da malam ke cewa akwai falala wajen ciyar da iyali. Ba haka kurin ake wannan abun ba. Allah samu dace. Zan ƙara da abin da rufe da na fara shine duk sanda kake tsorgul akan iyalanka, ka sa a zuciyarka Allah kake da biyar da shi, zaka ga da Allah zai ƙara buɗa maka. Allah samu dace. Sannan malai ce qala haddathana Abu Rabi'i Az-Zahrani wa Qutaybah bin Sa'id kilahuma an Hammad bin Zaid qala Abu Rabi' haddathana Hammad qala haddathana Ayyub an Abi Qilaba an Abi Asma'a an Thawban qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam أفضل دينار ينفقه الرجل دينار ينفقه على إياله، ودينار ينفقه الرجل على دابته في سبيل الله، ودينار ينفقه على أصحابه في سبيل الله. قال أبو قلابة: وبدأ بالعيال. ثم قال أبو قلابة: وأي رجل أعظم أجرا من رجل ينفق على إياله صغار يعفهم أو ينفعهم الله به ويغنيهم. Imam Muslim ya ce haddasana Abu Rabi' Az-Zahrani. Abu Rabi' Az-Zahrani ya ba mu hadisin kawa Qutaybah bin Sa'id da malam Qutayba dan Sa'id, kilahuma su bin an Hammad bin Zaid, ga Hammad dan Zaid. Qala Abu Rabi', malam na farko shine Abu Rabi' yake cewa haddathana Hammad, Hammad ya ba mu hadisi. Qala haddathana Ayyub, Ayyub ya ba mu hadisi, yace an Abi Qilaba, daga Abi Qilaba, an Abi Asma, daga Abi Asma, an Thauban, daga Thauban. Qala, yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce afdal dinarin yunfiquhu ar-rajul, mafi falalar dinare da mutum zai kashe. Yanzu sai ka kaddara da mene, naira ko dala ko pounds, kun fahimta? Mafi falalar kuɗin da mutum zai kashe, naira ko dala ko menene, sai ce dinarun yunfiquhu ala iyalihi, shine dinarin da mutum ya kashe a iyalansa. Kuɗin da ka kashe wa iyalanka shine mafi falala. Iyalai kuma sun kama da mene? Matarka da 'yanka. In an ce iyali, wannan su ake nufi, matarka da 'ya'yanka su ake nufi da mene? Iyali. Amma aka zo da al'aqarib, wanda mu zo babi na gaba, in aka zo da aqarib ana nufin ne kuma iyalan da 'ya'yan da matan da kuma uwa da uba sun shiga a cikin wannan abin. Kun fahimta? To Allah samu dace. To annabi ya ce cewa dinar ne falal a wajen shi ne dinar da mutum ya kashe a wajen iyalansa. Wa dinarun yunfiquhu ar-rajulu ko ala dabati fi sabilillah, sannan da dinarin da mutum ya kashe a game da dabbarsa da ya ɗaure ya tattale ta don yaƙi wajen ɗaga addinin Allah. Raƙumi a raƙumi ne ko doki ka tattala ka aje, kana bashi abinci mai kyau saboda an kira jihadi kawo ka tafi. To wannan shi ma ga cin dinare mafi falala. Wa dinarun yunfiqu ala ashabihi fi sabilillah, da kuma dinarin da mutum zai ciyar da shi ga abokan tafiyarsa wajen ɗaga addinin Allah. Wannan su ne mafiya falala. Qala Abu Qilaba, Abu Qilaba sai ke cewa wa ba da bil iyali, anan sai manzon Allah ya fara da iyali saboda ni ne fifikon su akan duka sauran. Sun maƙala Abu Qilaba, sannan Abu Qilaba yake cewa yana sharhin hadisin, wa ayi rajulun a'azamu ajran, wannan mutum ne zai fi wannan girman lada, min rajulin yunfiqu ala iyalihi sigar, fiye da mutumin da ya ciyar da iyalansa ƙanana, yu'iffuhum, zai kame su daga roƙon wani. Kana da yara ƙanana, kana struggle wajen kamewa, kawo musu abinci, kawo kuɗin makaranta, ka kawo musu sutura, ka kawo kaza, wannan zai hana su mene? Zuwa su roƙi wani. Ka ba su, ka shine al-afaf, ka wato alkaf, ka kame su, ka hana su su je su mene? Su je su roƙi wani ko su buƙatu wani. Aw yanfa'uhumullahu bihi, ko kuma Allah maɗaukakin sarki ya kamar da su da shi. A wata ce aw ya'iffuhumullahu bihi, Wa yughnihim, ya wadatar da su daga buƙatuwa zuwa ga wani. To wannan wani mutum ne zai kai wannan mutum lada? In ji Abu Kilaba, Allah ƙara masa yadda. Malam ke cewa qala haddathana Abubakar ibn Abi Shayba wa Zuhair bin Harb wa Abu Kuraib, wal lafzu li Abi Kuraib, qalu haddathana Waki'un an Sufyana an Muzahim bin Zufar an Mujahid an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama: دينار أنفقته في سبيل الله، ودينار أنفقته في رقبة، ودينار تصدقت به على مسكين، ودينار أنفقته على أهلك، أعظمها أجرا الذي أنفقته على أهلك. Malam ce haddasana Abu Bakar ibn Abi Shayba. Malam Abu Bakar ibn Abi Shayba ba mu hadisi, wa Zuhair bin Harb da Zuhair dan Harb, wa Abu Kuraib da Abi Kuraib, wal lafdu li Abi Kuraib, lafazin na Abu Kuraib ne. Qalu, su duka suka ce haddathana Waqi', malam Waqi' ya ba mu hadisi, an Sufyan, daga Sufyan, an Muzahim ibn Zufar, daga Muzahim dan Zufar, an Mujahid, daga Mujahid, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah, Allah kara masa da kale ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce: dinarun anfaqtahu fi sabilillah, kaga dinaran da kai ce da shi wajen daga addinin Allah, wajen kai addinin Allah nan gaba. Wato shi ma wajen daga addinin Allah fi sabilillah tana buƙatar masu ƙara fahimtar ta. Da yawan an ce dinaran anfaqtahu fi sabilillah, kasancewa jihadi shine kwalkwalo abin, sai mutane na zuwa kan wannan. To akwai kuma jihadi wanda ba da takobi da bindiga ake yi ba. Zuwa makaranta ka koyi karatu shi ma jihadi ne. Malamai sun tabbatar da wannan. Ka biya kuɗin keke napep kana nesa, ka sai littafi, shi ma nan duk jihadi ne. Hamma al-Imam Ibn Taymiyya da ɗan suka cewa wannan ma ya fi ƙarfi akan wancan na buga buga da takobi. Ko kun gane? Waye gano dalilin da malai sai ya faɗi haka? Ba gane ba malam? A to yanzu idan ba ku masu karatu da mu masu karantarwa din, addini na za shi me za a jihadin? Ina ba ta ka fahimta. Ai sai da wannan ne jihadin ma zai taso kenan. Sannan tsawon zamanin da manzon Allah ya ɗauka yana harkar da'awa, duka kwana nawa aka ana jihadi, ana yaƙi? Kun fahimta? Sauran duk me ake yi? Karatu da karantawa da isarwa da'awa. Ina fata kun fahimci wannan abu. Shi yasa ke cewa wannan ma ya fi ƙarfi. Waɗanda suka shiga musulunci sakamakon mene? Wa'azi da karantawa. Ya fi wanda aka ce sun ga tsoro ne takobi ta sa suka abin nan. Da haka daga cikin fi sabilillah, kashe kuɗi fi sabilillah, akwai zuwa makaranta da gina masallatai. Ina fatan fahimci wannan abun. Da ɗaukan ɗawainiyar ma zuwa su je su karatu, wanda wannan yayi karanci, an kasa fahimta wannan ma. Ƴan uwanmu musulmi suna nan zankamu a ƙauyuka da mugun jahilci, shi sa ake wabtarsu ta ko'ina. Kiristoci kan su je su buga su kwashi wasu, kaga mutum ɗan uwanka ba fulatayin siryan, amma sai gan shi da cross, ka ji kaman ka mutu. Ko ba haka ba ne? Ɗan uwanka ba barbare, na'am.
Ɗazu na ga wani, wallahi sai mun kai awa ɗaya ma muna magana haka da shi.
Eh.
Na je kasuwar mu ina da wallahi kawai sai ana ce mishi wai Haruna, sai su kan musulmi haka na ɗan ja shi haka.
Eh, Haruna ne.
Wallahi kawai sai da muka gama, kawai sai na ji wani ya zo ya ce, da Allah Haruna ka ɗan mun sanda ba sanda kuma da sai ce ai ya ɗan zagaya dawo, yana dawowa sai ce a shi ya aka yi ne lafiya. Kawai sai na gani ni ne kaɗai musulmi, ni sun ma raina mun ma hankali ne ma sallan ma gaba ɗaya.
Wato duk su ne a wajen.
Wallahi malam duk su ne kawai.
Kuna ji wannan maganar? Ka ga mutum babbar rai dan wanka da cross, ka ga bahaushe da cross, ka ga wane ne da abin nan. Wannan yana mana daɗi? Ina tambaya, yana muku daɗi haka din? Me matsalar to? Ya aka yi mana rayuwa da mutanen nan suka zama kiristoci? Me faru? Hmm? Saboda wa jihadi fi sabilillah bil mal. Mu mun yawon karantar da su da karantar da ƙauyawa.
Da musuluntar da maguzawa wanda ba su musulunta da wanda suka koma kiristanci, mu dawo da su musulunci. Mun yi wannan kuma mun san yadda abu yake da sauƙi, mun san yadda ke da wahala. Babban wahala shi shine rashin kuɗi. Babban wahala ban ku shine rashin kuɗi. Wancan lokacin mun yi aure, mun yi ne ma tun ba mu da aure. Da haka ba ma in ka ɗauki jakarta ba mai neman ka ina ka tafi. Ga rogo kaɗai a ka ci ka sha, shi kenan. Wai ina shugabanninmu ne wai? Wai me ake ne? La haula wala quwwata illa billah. Ina kuɗin ku? Me amfani wannan kuɗin da aka tara? Da Allah ke ta ba kuɗi a wannan yanki namu kawai shikenan babu komai, an ba ku ne kawai ku ringa gasa. Wani ya buɗe kaza, wani ya buɗe kaza, wani ya buɗe kaza, shikenan. A ce yanzu nan a nan yankin Kano akwai wajen da an yi arga an grouping ɗin wasu wanda sun zama kafirai, wai wa'azi ma a je a garin ba zai yiwu ba a lardin Kano. Ina fata mun fahimci wannan abun. A lardi na Kano, a lardin Zazzau, muna zaune kawai strategically ana taya kanmu, ana ƙirƙirar mana abokan gaba da ba mu sanya za mu ƙare sunan gaba ba. Mun san za mu ƙare wannan abin da ake mana. Yanzu an mana Southern Kaduna, muna da su, ana ta ja in ja tsakaninmu da su. Haka ne ko ba haka ba? To yanzu ka sani ko za a yi Southern Kano ita ma? Eh, a ce to su ma dole a ba su mataimakin gwamna, eh, dole a ba da ministoci a cikinsu, su ne kansuloli, su ne ciyamomi. Wataran a ba su makami sai za su ta mana rikici, tunda sun suka samu ƙarfi ba sa zama lafiya. Duk inda kafirai ka samu ƙarfi ba sa zama lafiya. Ba kwa ganin Isra'il da Amerika sun hana duniya zama lafiya? Ka kaddara yau gwamnatocin musulmi ce ke da wannan ƙarfin na nukiliya daga wannan turan suke da shi, musulmi su da wannan rikicin? To su in dai suka ƙarfi to ba sa bari a zauna lafiya. To don me za mu bari wannan abun? Ina fata mun fahimci wannan abun. To daga cikin al-infaqu fi sabilillah shine kashe kuɗi wajen addinin Allah. Ƙasar mu Allah ya da albarka, akwai ustazai, akwai makarantu, akwai malamai. Abinda kawai ake nema shine masu kuɗin da masu mulkin nan su amfani da wanda mukin, shikenan a ci gaba da yaɗa addini. Wanda wannan shine zai lamunce mana zaman lafiya a yankinmu. Amma ba haka ba, za a yi ta amfani da wannan irin jahilci da 'yan uwan musulmi ke da shi a ƙauyuka, a mai da su mene, ko dai a mai da su kafarai, ko a ƙirƙiro wani abu a makala a ba su bindiga su kama kashe kansu suna kashe mu, a hana zaman lafiya a wajen, mu kasa cin arzikin da Allah ya ba mu a wajen. Abin da ke faruwa kenan. Ina fata kun fahimci wani abu. Saboda mene? Shugabannin wayin kuɗi ne kawai. Abin da ya dame su shine kawai su tara kuɗi, su tara. In kamfen ya zo, zan iya kashe kaza, ina da kun zan sai kaza, kawai tunanin kenan. Ga damammaki Allah ya ba su da yawa a ƙasa, amma sun kasa cin gaji abin. Suna wasa da damar tasu ce tamu ce, amma suna wulaƙantar mana da ita, suna wulaƙantar mana da ita. Shi sa watar na faɗa na ce kuna zagin Tinubu, kuna cewa yayi ƙabilanci kaza, ce ya kyauta da shi da raba, Allah saka masa alkhairi. In ma duk abin da ku faɗa ku faɗa. Ni da gaske nake na yi wannan maganar. Yaya za a yi ku Allah ba ku dama shekara 8 ku wulaƙanta su ma sai su zama wawaye a ba sai su wulaƙantar da tasu damar, su ma zama wawaye irin ku kenan. Ina ana ga ban labarin abu. Airport ce aka ce za a dawo da headquarter ministry na Port Authority, za a dawo da su Abuja. Abin nan ga kuɗin an ware an komai, har aka gama wancan ministan ya ƙare bai komai ba. Su kuma daga hawa sun fa tunanin ina ne tattalin arziki yake, suna ɗauke suna komawa can. Sun yi laifi? Ko za ku ce sun yi laifi ko? To ai wawanci ne za su yi kenan in suka zama irin in su ma wato kuna nufin yanzu shi tun sai ya zo tare gina arewa kenan? Tsammanin ku kenan? Ya gama dawo arewa da zama kenan, ko ku koma garin sa ya zauna?
Ina fatan fahimci wannan abun. To damammaki ne ana da su da yawa wanda za mu yi inda da gaske ake wannan suke cucucu suna maganan nan. Ashe gwamnonin da muke da su a arewa wannan bai sai su gyara arewa ba? Bai sai su gyara ta ba? Me suke da gyaran arewar? Ina ministocin da aka ba arewa, me suke na su taimaki arewa? Ina ambassadors da aka ba arewa, me suke na ga sun taimaki arewar? Ina suke? Ina permanent secretaries da agencies da federal government take badawa? Me yan uwanmu musulmi yan arewa, in ka dunkule kuma jira ka ce me yan arewan suke wa arewar? Sai ka samu ma'aikata a nan Zaria, a je a kai file a ce a ɗabi yara aiki. Wani sai ce, "Ni ba ruwana, ni due process." Yana wani shi due ya iya turanci. Sai a kawo takarda daga can wani gari can wani daga kudu ko da wani, sai a ce ya sa wa nan mutanen, kuma dole ya sa nan, ba zai ce due process ba. To cutar mu tana nan tare da mu. In za mu gyara, mu gyara. Najeriya, barin ga muku, wato ɗiban guga ne. In ka ɗiba ka bani in ɗiba. Kawai ya kamata ku banci wannan abin. Eh, ban ji ba, sai na ƙara fassara. Shi da idan tenuwa ku ta zo, ku riƙe Najeriya gaba ɗaya, amma ku gina naku kuma. Haka ake yi. Idan ta zo kuma ku jira, su ma su jira su ɗiba. Ai su suna kallo abin da Buhari, na taɓa kona magana a wajen nan, suna kallon abin da Buhari suka yi shiru suka yi bakam, ko ba su gani ba? Ministan kaza, ministan kaza, waje kaza, waje kaza, ya ta miƙa wa 'yan arewa, duk suka zama 'yan iska. Ina fatan fahimta. An gama, wasu sai su suna warin baki, wai sai su ke maka carbi mai kyalli, zuwa masallaci, wasu na Allah ne. Ina fatan fahimta. Duk ba haka suke yi ba. Kaga mutum ya samu wani gida kankarar ya Abuja, malam, nawa biliyan kaza ya makale a ciki, sai ya ɗau na gefe, sai ya dan wani dan masallaci haka, ya dan sa mai kafet mai taushi da AC, malam, yana abin nan. Yawa in zai zo gari kuma zo abin nan, duk muna kallon sa fa. Ina fata kun fahimci wannan abin. In gaske yan arewa suke da gaske suke wannan abin, su tashi a abin da aka ba su, wallahi ya isa su rayu da ɓangaren su a abin da suke da shi. Arzikin da muke da shi noma ne. Yau ke to shikenan, me yake sa hatsi bana mutane da yawa ba su yi noma ba? Ya kamata ku san wani abu. Me noma buhu 1000, ƙarshen ta an yi sa'a ne noma buhu 500. Sakamakon wannan ƙin hauhawa farashi ɗin, duk da muna ganin alkhairin abin, hauhawar farashi na tsadar rayuwa na abin nan, amma dai wannan ya kashe gwiwar da yawa masu noma da masu sa jari a harkar noma. Kun san da wannan abin. To me yasa 'yan arewa shugabanni da gwamnoni ba ku tsaya ku mitin ba? Ya za mu haɓaka wannan lamarin? Gwamnatin tarayya ta ce ba ta yi ba ne? Me yasa ba ku ƙirƙirar kamfanin taki naku na 'yan arewa ba, a sauko da shi taki kai wuce 10,000? Me yasa ba ku wani abun ba? Me yasa ba za ku ƙi hanyar fitar da kayan koje ba? Idan a Najeriya ƙin daraja, ku ɗauka ko ta ƙasa sai daraja a can wajen, ku je ku siyar da dala, ku siyo kaya ku kawo abin nan. Me yasa za ku zauna ne haka kurin, ba abin da dame ku da talakanku da mutanenku? Ina fatan fahimci wani abu. So akwai abin da za su iya yi arewan, amma sun ƙi. Alfaharin su kawai shikenan, wannan ya faɗa da wannan, wannan ya ƙulla wannan makirci, shikenan an koma shine rayuwar tamu. Da haka kawai sai yan kudu su koma su yi mana dariya, bari ku ga in za su yi kaza, ku ba su kaza, sai ga an fara ihu kenan. Duk wanda mai kyau ne a cikin mu sai mun haɗu mun yaƙe shi. Allah shi kyauta. To ku fahimci cewa dinarun anfaqtahu fi sabila, fi sabilillah kalma ce mai faɗi. Ku ringa ɗaukan ɗawainiyar ɗalibai masu hazaƙa ko wanda suka mai da hankali na addini. Ba ɗalibin da bai samun tallafi a Najeriya, a ban san a wasu garaje, amma a Zaria, ban magana akan Zaria, irin ɗalibin da ce zai karanta addinin musulunci, tun daga gidansa ake cire mai subsidy. Haka ne ko ba haka ba? Tun daga gida ake cire mai subsidy.
Wallahi ƙarshen ta za mu ce ku nan kai, eh wani, eh nawa ake turo maka duk wata? A shekara ne budget ɗin gidanku a kanka? Ka baro gida ka zo ka koyi Qur'ani da hadisi da fiqh da kaza kaza, sai dai ka san da ka rayu. Yankan kumba za ka yi, baro za ka tura kai, za ka ga wani abu. Amma wancan da yake kan tafe medicine fa, ko pharmacy fa, ko yana karatun engineering, yana da budget a gidan ko bai da shi? Saboda mene? Ƙwarya da ta bayar za ta dawo ko? Ana sa zai dawo. Amma wannan fa, wancan fa zato ne, zato ne fa. Amma wannan da karatun addini shi ba zato ba ne fa, hakika ne. Ku gane fa, a san da ka tura ɗanka yana zuwa da koyon karatun Alƙur'ani, ko da ƙul huwallahu iya, daga lokacin ka ci riba fa wannan karatun, ka ci riba wannan kuɗin da ka kashe mashi. Domin zai san ya kanta ƙul huwallahu da harafi ɗaya za a ba shi lada 10, sannan kai ma za a ka wannan lada 10 ɗin. Haka ne ko ba haka ba? Idan ko ya haddace Ƙur'ani, toron lahira za a ɗauko kambi na sarauta a ɗora maka, ce wannan ya yi ƙoƙari ɗan shi haddace Alƙur'ani. Ina fatan fahimta. Kai kaga aka baka kambun sarauta a lahira, ai kai ka san makoma kawai, ko ba haka ba? To wancan kuma da ya ba da ƙoƙari aka iya physics, chemistry, biology, single honor ne, double major ne, wanda aka iya, kana ganin anya za a ba kambun sarauta na alƙiyama kuwa? Tsakanin ku da Allah za a bashi? Ashe ina ne a haƙiƙar riba take ma? To amma da yake aksarun nasi la yaqiluna, mutane ba su hankalta wannan lamarin. Duk wani abin da ke faɗa ko wani ana jin haushi fa yanzu. Shi malam soki yana faɗa yana ƙin karatun boko, shi babu abun nan, shi ma kaji abu matsala kenan. Saboda soko ne, bai san ni inda ina da kuɗi irin bokon da zan ƙirƙira sai ta fi tashi ba. Dan ni na daina tashi bokon ba. Shi bokon ya samu kwali ne ya samu aiki, ni kuma boko nake so a yi wadda za ta kawo ci gaba. Shi ya kashe magana samun aiki ne kawai. Ni ko na so a yi boko ne wadda mene bokon da ta iya zama irin da Turawa suka ci gaba, mu a kawo ci gaba. Ba so muke a yi ta boko ba kawai ka iya doka, ka san ka'ida kaza, acceleration, ka san velocity, ka san wani sunan shi ne, abubuwa duk ka iya wayan abubuwan, amma baka iya wannan ba za ka san da aka yi da shi ba. Ina fata kuma ci wannan abun. Dole ne mu irin bokon da muke magana ke ba irin wannan bokon taka ba. Sai an kawo kuma sai an kawo mene abin revolution akan harkar boko din. Kai ko kana karata kawai ka samu kwali shine tunaninka. Wallahi wannan duk magana muke ba wai kin boko ba ne, kai ne baka san mu ba. Da mu a wajen mu boko dan digiri ɗaya ma muna ganin kuskure ne yaran mu tsaya a abin nan. Karatu muke so su yi sosai duk inda ake kawo akai, amma ba za mu taɓa yadda kuma a nakasa ɓangaren addini ba. Amma kai ka yadda ne a nakasa ɓangaren addini a yi boko. Ka ji bambancin mu da kai kenan. Ina fatan fahimci wannan abu. An yaƙe mu ta ko'ina, amma ba mu tanan mu tashi, ba ma ƙwarmi mu farka mu yi wani motsi. Ku duba wannan ƙasar Nijar da wannan Ibrahim Traoré, Tore ne ko na kasa ma gane Ibrahim da Tore, kun gane shi na Afirka ba Burkina Abraman ko Ibrahim da ko na Burkina Faso. Ku duba da suke ƙoƙari, matasa ne ga sanan yana ƙoƙari yana gina ƙasar shi. Jiya ma nake ganin suna kaman display mai ake cewa shine suna gabatar da taya 'yar ƙasar Burkina Faso da aka yi wadda ta dace da dukkan yanayin yankin Afirka. 'Yar ƙasar da komai da injinan komai sun kera sun yi. Harkar noma ya canza mata tsari, harkar taki ya kawo, albashi ya ce a bashi da na sojan shi kawai, ba magana albashin shugaban ƙasa. Wa Donald Trump ya ce zo su gana, ka ji fa, wai zo America su gana su samu guba, ya ce ba za shi ba, ya gode da taimakon da su bashi. Shi dai abin da ke nema kawai a ƙyale su da ƙasarsu kawai, abin da suke nema kenan kawai. To irin bokon da muke nema ku yi kenan, a ban mu da ƙasarmu, mu za mu je din za mu je. Allah ji kan Malam Albani da rahama. Kun san abin da ya ce?
Ya ce wallahi Turawa ci baya suka kawo mana, ba mu sani ba. Amma kai da yake an buga kanka ba za ka fahimci wannan karatun ba. Da Allah ya sa sun ba mu da culture ɗinmu da language ɗinmu da sauran abubuwanmu, da ba nan muke ba wallahi. Na wata an fahimci abin nan. Tun sun matsa mai, wai yanzu Ibrahim Traore suke cewa wai ya ci kuɗi. To kai irin wannan cin kuɗin, me yasa ba zuwan maciya kuɗin Najeriya ba su ce sai an sauke su? Ko kun gane? Ibrahim Traore ne ya ci kuɗi ya zama laifi, Amerika da Faransa ka sa mai ido yanzu. Maciya kuɗin Najeriya fa nawa ce Burkina Faso take da shi kwata-kwata a duniya? Nawa take da shi? Amma ga maciya kuɗin mu su suke kaiwa. Sai kwanakin banza mun ga wani list cewa wanda suka ci kuɗi suka aje dala kaza, dala kaza. To ku dawo da shi mana, ku dawo da 'yan Najeriya kuɗin su. Ku riƙe, kuna zagin wanda suka kai kuɗin. Me yasa kuka anshi ajiyar? Me yasa kuka ansa in ba kuma ɓarayin ba ne? Ina fatan kun mace wani abu. Yanzu ga shugaban ƙasar Nijar, shi ma Allah ya tsare shi, ya ɗauko wani abu da ba za su taɓa yadda ba. Official language, ya ce Hausa ita ce official language, yaren ƙasa shine yaren Hausa. Tare da shi ba Bahaushe ba ne, Cani ba Bahaushe ba ne. To amma menene? Hausa ce take gama sauran yarukan da ke mene ke ƙasar. Duk inda ka jin kana so a fahimce ka, ka aje yarenka. Don kai yarenka wataƙila sai an je an nemo wanda ke ji, amma kana Hausa ka abin nan. Kamar nan kudancin Kaduna ne, suna ta jin Hausa suna faɗa da mu, amma in ka je coci dole Hausa ake yi, ko dai a yi Turanci ko a Hausa. Matsalan aka yi Turanci wani baya ji. Ina fatan fahimta. Yau to dole Hausa suke yi, saboda wannan bejin na wannan, bejin na wannan. Wannan kuma zalika fadlullahi alayki ya Hausa. Ina fatan fahimta. Yawwa, to kun san ma'anar wannan? Ibrahim Traore, wato Cani, so ke haɓaka ƙasar shi, ya zan kuma yana da sirri a ƙasar shi, ya zama yaran suna sauran fahimtar ina aka dosa a ƙasar. Sai dai akwai ƙalubalaye a ciki, amma duk wani ci gaba yana da ƙalubale. Abinda muke mai fata, Allah ya mai tsawon rai, Allah kuma ya kare shi daga sharrin waɗannan mutane. Kawai shi ne magana. Za a iya canzawa. Mu ma a Najeriya haka ta faru. Allah ji Malam Abubakar Imam. Kun san Malam Abubakar Imam ai, mai Ruwan Bagaja da Magana Jari. Kun san ya rubuta littattafai na Hausa na kimiyya, biology, chemistry, physics da geography. Kun san DS na Hausa? Yana da suna Hausa. Ƙanana ne sunan littafan: Ikon Allah na ɗaya, Ikon Allah na biyu, Ikon Allah. Waɗannan karatun kimiyya ne ya rubuta su da Hausa da kuma tsari na ilimi, ba tsari na takalidanci ba. Kun gane abu? Tsari na ilimi, ba tsari mai ne ba takalidanci. Yanzu wannan text books da muke da su galiban new mathematics, new physics, wane ne wane, duk galiban tsari ne takalidanci. Wasu abubuwan ba mu da buƙatar su, wasu kuma suna lalata rayuwar ne, babu kaifafa basira a cikin su. Ba ku gane wannan ba wataƙila. To a taƙaice dai, yin haka ɗin akwai da Hausa ya fi sauƙi. Na taɓa ku labarin nan, wani ya ce tun a secondary potash ake kan ya sunan kanwa da Turanci. Wallahi ya ce shi tun a secondary bai gane me ake nufi ba, sai da ya je digiri na aji na nawa a jami'a sannan aka wani ya ce mai kai kanwa fa ake nufi. Ya ce wannan shine kawai take wala shi tuntuni, kanwa kanwa ɗin nan kawai da ya sani. Ina fatan fahimci wani abu. Tsakanin da Allah, me yake cikin na azaba a ciki? Wallahi ba zai gagara ba. Kwa ganin abin da ke faru a Middle East? Wannan Laraba 'yan Yemen da ake gani ƙauyawa, da wannan 'yan Hamas da ake kallo, da 'yan Kasam da suwa da suwa, ba kwa ganin abin da ke faruwa? Ai ba turin suka je suka yi karatun ba. Yanzu ilimin ya za a buɗe ne shikenan. A ya ake kyaro sai a buɗe shikenan, an gano ake shikenan, sai ga sun dan abin da suke sai su haɗa, sai ga ya ba da irin abin da ake wannan abun. Ka kaddara a ce maras asa take gaba ɗaya, me zai faru? Yau ga Amerika da Isra'il da Ingila da Faransa Da Canada sun taru suna yaƙa waɗannan mutanen, sun kasa yadda suke so, sun kasa cimma abin, sun koma suna zargin China, wai China ce ke taimaka masu. Sun ce Rasha, kuma sun ce yanzu China ce, yanzu China ke ba da asirin inda kaza da kaza. In ba ka ba, lokaci ya wuce, ilimi ne da yawa. Yanzu kaga dan yaron nan in ya ɗauki wannan, wallahi sai baka mamaki a ciki, billahi sai baka mamaki, sai mai da kai baba ka zama wani solo biyo shi yau abu ya ɓoye kawai baka ma sani ba, ya ce baba ga wayarka, ka je kai ta abin. Ha, ai yaron yana da kirki, da ya ɗauka sai wasu abubuwa kawai, wallahi kai ba shi ba, almajiri wanda bai ma je firamare ba sai ya sarrafa waya da baka saba. Ina so gane cewa lokaci ne na ilimin ya zama ya dace da zamanin, in aka ba mutane za su iya yi. Ina fatan fahimta. Wannan jiragen da Hamas ke kera da makaman da kansu Israel suka ce sun yadda cewa a nan Gaza a nan ake kera wani abubuwa din da kansu, a wannan kuncin rayuwar da ake ciki. To shine muke cewa wa'annan abubuwan da malam da shugaban ƙasa China ya ɗauko yana da ƙalubalaye. To amma in zai daure, za kuma su daure a ƙasar, babu shakka za su kawo revolution a ƙasar gaba ɗaya. Kuma ba nan ba, na tabbatar maku ƙarshen ta sai nan Najeriya an ɗauka, sai ina sun ɗauka, duk sai an koma. Ina fatan fahimta. Yaraba a rubuta masa da yarbancinsu, Inyamurai a rubuta masa da inyamurancinsu. Yanzu nan za ga ɗan bai rabi ya kera maka abin da sai ce kaza da ma kaza ne, kaza da sai ya ce to ai shi ma kai ya ƙara basira shi, ya ga wannan ya ƙara, shi kenan ƙasa ta ci gaba. Amma yaushe za a ce wai dole sai da yaran wasu za mu rayu? Su bai zama masu dole su yi ramu yaran ba, mu kuma dole mu nasu. Ta yaya zai zama haka? Dole mu nasu. In ka ce za ka naka, a ce ka yi laifi. A ina ya taɓa zama haka? Akwai wani shugaban ƙasashen wajen na ƙasashe nake cewa in Afirka suke so suna so gaba, sai sun watsi fa da yaren baƙon yare. Suka ce babu ƙasar da ta taɓa ginuwa da baƙon yare. Da haka in ka je China sai ka koyi Cananci, da China suke abunsu. In ka je Rasha, da Rashanci suke abunsu. In ka je Canada, da Kanadanci za su yi. In ka je Germany, da Jamusanci suke abunsu. Mu ne Afirka, dole mu ci gaba da yi da yaren Turawa. In kuma ka ce baka ba, ce kai ma ɗan ta'adda ne. To Allah da shi kyauta. Abin da ja wannan dogon zance shine dinarun anfaqtahu fi sabilillahi, ko haka ne? Wai ke cewa dinarun anfaqtahu fi sabilillah, kuɗin da ka kashe wajen ɗaga addinin Allah. Don Allah masu kuɗi barakonku, ku sa hannun jari wajen taimakon addinin Allah, ku sa jari a wajen malamai, ku tsaure malamai gindi, ku zaunar da su lafiya, zauna su karantar, ba sai sun je sun bara ko sun roƙo suna bambaɗanci ba. Ku taimaki ɗaliban ilimi na addini da na boko, musamman na addini. Ku kula da 'yan uwanku da ke daji da ƙauyuka suna fama da jahilci, ku taimaka da kuɗinku, Allah kuma zai taimake ku. Ya ce wa dinarun anfaqtahu fi raqaba, da dinarin da kashe shi wajen 'yanta bayi, shi ma akwai lada, fakku raqaba. An fahimta ko? To shine wa dinarun tasaddaqta bihi ala miskinin, da kuma dinare da ka kai sadaka da shi ga wani talaka. Wa dinarun anfaqtahu ala ahlika, da kuɗin da ka kashe wa iyalanka. A'zamuha ajran, wanda yafi wayannan girman lada, alladhi anfaqtahu ala ahlika. Annabi ya ce shine wanda ka ciyar da iyalanka. Dukkan su wannan hanyoyi ke na samun lada, ko ne akwai lada, akwai hadisai na falalar shi, ko ba haka ba? Kun gane? Kun kamanta mun kanta a Bukhari, duk wanda ya yanta bawa, annabi ya ce za a yanta mene? Dukkan gaban shi daga wuta. To amma duk da wannan falala, annabi ya ce ka ba iyalanka yafi. Ina fata mun fahimta. Fi sabilillahi ko kuna jin abin da Allah ya ce, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabi an, sai ce mene? Tu'minu billahi wa rasul, sai ce mene? Wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum. Ina fatan fahimta. Tijara shine kasuwanci na aljanna, amma duk da haka annabi yake cewa mene? Ka ciyar da iyalanka yafi falala. Ko mun ci wani abun ko? Haka nan miskini zaka bashi, ka yaye mai bakin ciki da damuwa a ranar da yake ya samu wani abun.
Amma Annabi ce duk wanda ka ɗauka ka ba iyalanka shi mene, wannan shine fa falala. To in ya so idan ka ba iyalanka suka samu gamsuwa, kuma gamsuwa daidai buƙata, ba irin da za su ɗauko maka buƙata ba, don za ka biye masu kuma ba ka komai ba. To sauran ka ɗauka ka yi wannan ya abin da ake so kenan. Ka ba da wajen peace bella, ka ba da wajen intaba, ka ba da kaza, wannan abin da ake so kenan. Amma in zama gashi za ka yi wannan, ko dai wancan ko wannan ko wannan, to wanda za ka yi shine ka in dai lada kake nema, to ka ɗauka ka ba iyalanka su buƙata shefi. Allah samu dace. Imam Muslim ce qala haddathana Sa'id bin Muhammad al-Jurami قال حدثنا عبد الرحمن ابن عبد الملك ابن أبجر الكناني عن أبي عن طلحة ابن مصرف عن خيثمة قال كنا جلوسا مع عبد الله بن عمرو إذ جاء قهرمان له فدخل فقال أعطيت الرقيق قوتهم؟ قال لا. قال فانطلق فأعطهم. قال قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم كفى بالمرء إثما أن يضيع من يقوت ko an yudayya an yi habisa amman yamlika ko amman yamliku qutahu. Malam ce Sa'id dan Muhammad al-Jurmi ba da hadisi daga Abrahman, daga kuma babansa ga Dalha dan Musaib, daga ya ce kunna julusan ma Abdullah bin Amr, mun kasance muna zaune tare da Abdullah dan Amr dan As. Iz jaa Qahruman, sai ga wani Qahruman lahu, wato Qahruman shine khazin, storekeeper. Wannan yaren Faransa, yaren Farisanci ne, kun fahimta? Wani storekeeper na Abdullah dan Amr sai ya zo, fada kala sai ya shigo, fa qala, sai Abdullah yake ce da shi a tsaitar raqiqa qutahum, ka ba raqiq, raqiq su ne bayi, an fahimta ko? To ka ba bayi abincinsu? Qala la, sai ce a'a. Qala fantalik, ya ce maza ka juwa fa'atihim, ka je ka ba su. Qala sai ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kafa bil mar'i ithman, ya ishi mutum zunubi, ya ishi mutum, ma'ana ya ishi mutum zunubi. Da za a je lahira ba ka da wani zunubi sai wannan da za a faɗa, to ya ishe ka bala'i. Kun gane? Kafa bil mar'i ithman an ya habisa amman yamliku qutahu, wato ka ya mutum ya tsare abincin wanda kake mallaka abincinsa, baka bashi a lokacin da kake buƙata ba, har yunwa ta kama shi ko tozarta. Wannan wanda kake mallaka abincin ɗa ne, mata ce, uwa uba ne, bayinka ne, wanda kai kake mallake da su ta hanyar wajabcin basu ɗin na wajabci ko na ɗariƙil mu'awada, su ne iyalai kenan, ko kuma a'a na wujubul ihsan kamar iyaye kenan da bayi da ka, to wannan ka riƙe baka ba su ɗin nan ba, ba wai baka da shi ba, babu kuma wata abu ce daban, kana da shi sai ka ƙi ba su sai sun ji yunwa. To in ka je lahira zunubin da ka tarar na wannan ya ishe ka bala'i. Kun fahimta? To kaga wannan yana tsoratar da mu kenan, in kana da wanda suke da hannu kake kula da su, wajibi ne ka mene, ka ringa ba su abincin su lokacin da badawa ya gabata. Ya Allah samu dace. Wannan kuma shine ƙarshen babin. Dama abin da ya so gaya mana shine kwaɗaitarwa akan mene, ciyar da falala, ciyar da iyali da kuma haramcin riƙe abincinsu kada a ba su. Allah sa kun fahimci wannan abin. Allah ka ba mu ba su. Malam sai yake cewa babu bayanin amr bil ibda'i fi nafaqati bin nafsi. Wannan babun zai bayani na umarni da shari'a ta zo da shi na farawa a wajen ciyarwa, ka fara da kanka, summa bil ahali, sannan matarka, summa al aqarib, sannan kuma makusanta. Wato wannan babu yana so ya gaya maka ne shi ma irin wancan, idan ya zama abin ba zai wa'annan ɓangaren samu ba, kai ka samu, matarka ta samu, ƴan uwa su samu, sai zama mutum ɗaya ne zai iya samu. To abin da a hadis zai karanta shine kai ka fara da kanka. Kun fahimta? Idan kuma zan mutum biyu ne za su iya samu kuma fa, to daga kai sai wa? Sai matarka. Idan ya zama sama za ka zai ƙaru, to daga nan daga kai sai matarka, sai kuma iyayenka da sauran ita mata da 'ya'ya an samu saɓanin malamai a kai.
Kwanaki na san ta musu akan wannan matsalar da Malam Mansur Isa ya yalwaye magana, kamar ya irin wannan magana ko? Cewa mene? Eh?
Ga mata ga uwa.
Eh.
Dangane da ciyar da mata da uwa, wace ce ta fi cancanta a fara ciyar da ita?
Eh.
Sai ce mata ne ta fi cancanta da
To magana akwai ɗan ɓore cancanta a ba da, idan akwai cancanta a fara badawa, wannan babu laifi don ka fara yanka. Amma idan ya zama abun ba zai isa ba, kun fahimta? To haƙƙin mata da ittifaƙin malamai ne fa, domin ka ɗauko ta ne kana ba ta ne an ɗariƙil mu'awada. To a nan haƙƙinta, a nan ne kaɗai fa haƙƙinta na ciyarwa ya fi na iyaye a nan wajen. Ina fata kun fahimci wannan abin. Sai ya zama abincin nan ba zai ishi mutum ya kai ga na biyu ba.
Dama abin da suka ce.
Na?
Ce dama abin da suka yi magana kenan, abincin na mutum ɗaya ne, wa za a ba?
To na mutum ɗaya dawon za a ba mata, za a ba uwa da uba kuma fa. To wannan kuma sai su ma su je su nema ko kuma abin nan. To kaga daɗin variety na 'ya'ya da yawa kenan. In kana da 'ya'ya da yawa, kaga ba zai a ce mutum ɗaya ka dogara akan shi ba, wannan zai kawo da zai kawo. Ina fatan kun fahimci wannan abun. Wannan abun da malamai suka tafaki kenan, kamar yadda za mu zo mu ji nassin hadisin manzo Allah ya shara akan haka. Amma ku ji, wannan baya fifita mata ko misƙalar zata akan uwa fa. Kun fahimta? Wancan wajibi ne ka ɗauko wa mene? Ka ɗauko kanka. Yanzu a wajibin da Allah ya ɗora mana ana iya samun sauƙi, amma wajibin da ka ɗora kanmu fa babu sauƙi. Ina fatan fahimta. In baka da kuɗin zakka ba dole kai zakka ba, amma in ka ci bashin kuɗin mutum kuma fa, eh, dole ne ka bayar. Azumin farilla idan baka samu dama ba, baka lafiya ko na abu ba, za ka aje, ko ba haka ba? Yawwa, in ka ga jama sai ka yi abin nan. Amma azumi da kai ɗauko kanka na alwashi fa, wannan sai ka yi shi dole dole. To wannan mata asali wancan wajibi kai ma ba kai ka zaɓa su haife ka ba, kawai ka fito ta ɓangaren su ne. Amma wannan kai ka je ka ɗauko ta, haƙƙinta na wajibi da ka ɗauko kanka, wanda aka dole kai. Amma wajen kyautatawa da girmamawa da tsarewa da kaza da kaza, a iyaye ba ka haɗa su da wani kwata-kwata a duniya. Yawa kuma wani abun ko? Kada yan boko su abun kuskuren fahimta, kada mata su abun kuskuren fahimta. Ya so maki atamfa ya kawo maki, ya sai guda 10 ya tafi ya kai maman shi, kice dan menene yanzu shikenan ka ta mamanka akai na kenan, ai malamai sun ce haƙƙin mata. Ba haka karatun yake ba. Kun banci abin? Yanzu ya baki abin da yake wajibinki shine mene? Wanda ya sitarta maki jiki ko? To ya sauke wajibi. Sauran ƙarin kuma yana dama ya fifita mahaifiyarsa, ya kai mata, dama za ta je ƙauye, ya kai mata atamfa guda 100 ma, in kin je ki ɗibi wanda ke so ki raba sauran. Kina cewa dan me haka? Baki da tarbiyya. Ina fatan kun fahimci wannan abin. A ya ɗauki uwar ya tafi aikin hajji da take ce dan me ke bai tafi da taki uwa ba, ko kuma bai kaza kaza ba. Wannan duk rashin kunya ne, rashin ta ido. Ina fatan kun fahimci abin. Amma sai aka zama ana jin yunwa ga abincin nan, to wannan ita abin da annabi faɗa kenan. Allah samu dace.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, kamar kishiyan wannan bayanin a ce wadatuwa haka.
Na'am.
Mu galibi za mu ga mutanen mu suna danganta haƙƙin iyaye da haƙƙin mata. Da asali ma bai kamata a ce ana haɗawa ba.
Eh.
Saboda ba ma muhallin haɗawan ba ne gaskiya.
Na'am.
Sai zaman to cewa na zo suna magana, to yanzu idan yana da kuɗi, misali yana so zai biya ma mutum biyu Saudiya. Ga baban shi, ga mahaifiyar shi, kuma ga matar shi ta shigo ta uku.
A ina ta shigo?
Wai a'a, misali ai to shi ne ce ai su ne a hakon shi dole dole su.
Dole ne kai ta aikin haji? Na'am.
Ita in an samu wadata nan gaba a mata, amma dai haɗawa ne ni.
A'a, to ai ta ba ai magana wai ya zai je aikin haji ne, yana da kujeru zai je aikin haji. Ga zai iya baya maman da mata da iyayen shi maza, mahaifiya da mahaifi. Sai kuma ta ita ma ta shigo, ita ma a sa ta a ciki. Ina fatan fahimta. Sai ya ce koma gefe, ana ta iyaye tukuna yanzu. Ina fatan fahimta. Ana ta iyaye ne yanzu, ba ta ke ake magana ba.
To kar ta kawo wannan karatun da ce hujja ne ita ma gashi a ciki. Sai ta ce ba komai baban wance ko baban wane, Allah buɗa maka, ai ni ma mai kai su ci. Me sai ce kai to aje a sai da fili waje kaza ita ma a biya mata. Ko ba haka ba? To amma ta ce to shikenan in wuri an nuna mana ni ba komai bace a gidan kenan, ai alhamdulillah ba kai kadai suka haifa ba. A wannan ba ta tarbiya, ba ƴar arziki bace. Allah sa kun fahimta. Haƙƙin iyaye na ihsani wajibci a wajen su ba ka shi da wani abu tsakani da Allah. Lokaci ya wuce malam Jibo. To jama'a za mu yi haƙuri nan gashi muka ba ma karanta ba mu ba abin kan daidai Allah ka ba mu lada. Laifuka da kurakurai Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi bainana wa bain ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha minna, ثأرنا ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.